Masu bibiyar wannan kafa tamu mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum, sunana Usman Sale Jino, ɗan jarida mai zaman kansa daga jihar Katsina. Yau muna Talata, 12 ga watan 3, shekara ta 2024. Cikin ikon Allah, yau ga mu a Zamfara, wani gari da ake kira Zurmi Modawa ko Madawa, something like that. Idan mai kallo zai duba zai gani, zai ga mutane ne ga sunan bila adadin a cikin wannan ƙorama. Wannan waje ba komai ake yi ba face haƙar zinari. Ga sunan da janaretocinsu, ga yara nan da mata wa'anda su suke wanke ƙasa ko makamancin haka. Definitely wannan matsalar tsaro da muke fuskanta da ita lallai ba za ta taɓa kawo ƙarshe ba ma damar ba a magance ire-iren wa'annan abubuwa da suke faruwa ba. Yanzu ga shi kamar dai babu doka a ƙasa. Mutanen nan sun zo ƙiri da mazu a cikin hanya, saman bakin hanya. Ga shi nan sun zo suna yin wannan abubuwa nasu na ƙwandago, wanda duk wanda zai duba zai gani, zai ga cewa hanyoyi ne ga ta nan, mutane kowa da kowa suna ta hada-hadarsu. Wannan alama ce wadda ta nuna mamu lallai, lallai akwai sakacin gwamnati a cikin duk wa'annan matsaloli da muke fuskanta. Idan muka yi ittifaƙin muka ga duk wa'annan masu wannan haƙar zinari, lallai mutanenmu ne 'yan Najeriya. Duk da mun san akwai outsiders wa'anda suke zuwa daga Nijar, wanda su ne wa'anda suke kakkaɓe zinarin suke fita da shi. To amma me, akwai manyansu wa'anda ake kira Turawa 'yan wata ƙasa, wa'anda suke zuwa suke taimaka masu da duk abin da za su taimaka masu domin su ga haƙarsu ta cimma ruwa. Ya Allah, muna roƙonka ka jawo hankalin shugabanninmu su tsaya su yi karatun ta natsu akan ire-iren wa'annan matsaloli da muke fuskanta. Allah ka kawo mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Allah ka kawo mu zaman lafiya a dukkan sashen mu na Arewa. Allah ka taimake mu, Allah ka ƙara taimaka mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.